Alaikum. Ga labarun Al'umma TV, mai karantawa Rabi'atul Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Borno ta yi bankwana da daraktan hukumar farin kaya ta DSS tare da ƙaddamar da littafi kan tsaro. Gwamnonin Arewa sun yi taro a Kaduna domin magance matsalar tsaro da ke addabar yankin. Ɗalibai biyu sun mutu bayan da kwale-kwale ya kife da su a jihar Kano. Hindar Bazoum ta zargi magajin mahaifinta da kitsa juyin mulki da sojoji suka yi masa a watanni 9 da suka gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun tashi can jaras a wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasan farko na zakarun Turai. Ga cikakkun labarin. Gwamnatin jihar Borno ta shirya gagarumar walima ga shugaban hukumar farin kaya ta DSS mai barin gado MM Murtala. Walimar, wacce ta gudana a ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar da ke Maiduguri, wacce ta samu halartar gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Zulum ya yaba da ƙoƙarin Murtala da sadaukarwa da gudunmawar da ya bayar a fannin tsaro a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Daga cikin waɗanda suka halarci walimar sun haɗa da mataimakin shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, Honorable Ali Bukar Dalori, Barista Kaka Shehu Lawan, kakakin majalisar dokokin jihar, mambobin majalisar tarayya, manyan ma'aikatan jihar, 'yan siyasa, sarakuna da malamai da sauran al'umma. Darakta mai barin gado ya wallafa littafin wanda ya yi bayani dalla-dalla abubuwa da ya samu da kuma fahimtarsa akan rawar da hukumar haɗin gwiwa ta farar hula ke takawa wajen yaƙi da ta'addanci a jihar Borno. Ƙaddamar da littafin ya samar da wani dandali ga MM Murtala don bayyana iliminsa da hangen nesansa kan al'amarin tsaron jihar. Sai dai ya zama muhimmin abu na fahimtar yanayin tsaron jihar Borno da rawar da GTF ke takawa wajen tallafawa hukumomin tsaro. Khadija Sani Ibrahim, labarun Al'umma.
Gwamnonin Arewa sun yi taro a Kaduna domin magance matsalar rashin tsaro da ke addabar yankin tare da jajanta ma al'ummar jihohin Kaduna, Katsina, Niger, Plateau da kuma jihar Zamfara da ke fuskantar ƙalubalen tsaro da ba a taɓa gani irinsa ba a baya-bayan nan. Wakilinmu Lawali Ya'u na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
A jawabinsa, shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe, Inuwa Yahaya, ya ce dole ne mu tashi tsaye wajen ba da haɗin kai da jajircewa wajen tallafawa al'ummar mu ta Arewa a wannan mawuyacin hali. Tsaro ya kasance kan gaba a manufarmu kamar yadda ganawarmu ta baya ta kasance. Haka ma mun sake jaddada aniyarmu na haɗa kai da gwamnatin tarayya domin samar da mafita mai ɗorewa kan matsalolin tsaro da suke addabar yankinmu. Tun daga wannan lokaci, mun yi tattaunawa daban-daban da mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, shugabannin gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na Arewa da sauran masu ruwa da tsaki kan tsara hanyar samar da zaman lafiya a Arewa. Inuwa ya ce, ci gaban tattalin arziki shine babban abun ci gaban yankinmu. Muna ɗaukar ci gaban tattalin arziki a matsayin mafita na dogon lokaci ƙalubalen tsaro. Dole ne kuma mu binciko sabbin hanyoyin saka hannun jari a muhimman ababen more rayuwa da manyan masana'antu. Ƙarshen rahoton kenan, Lawal Ya'u, labaran Al'umma.
Gwamnatin jihar Sokoto ta gabatar da fiye da mashinan hawa 20 ga hukumar rundunar farin kaya ta DSS domin yaƙi da 'yan bindiga da ke gabashin Sokoto. Da yake gabatar da mashinan ga daraktan hukumar a fadar gwamnatin jihar, sakataren gwamnatin jihar Sokoto Muhammad Bello Sifawa ya ce wannan karamcin na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto na tallafawa jami'an tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar. Ana fargabar cewa ɗalibai biyu na kwalejin aikin gona ta Audu Bako da ke kusa da Ɗanbatta sun mutu bayan kwale-kwale da suka hau ya kife a tsakiyar dam da ke ƙaramar hukumar Makoda da ke jihar Kano.
Sai dai an ceto ɗaya daga cikin ɗaliban, Abubakar Salisu, yayin da ake ci gaba da neman sauran ɗaliban. Jami'an yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Makoda, Sani Muhammadu, ya ce lamarin ya faru ne da safiyar Talata a lokacin da ɗaliban ke komawa kwaleji. Ya ce aikin ceto ya kai ga gano gawar ɗaya daga cikin ɗaliban, Abubakar Sanusi. Ya ce ba a gano ɗaya ɗalibin mai suna Ado Salisu ba, domin a lokacin da aka dakatar da aikin ceton. Ya ce da safiyar yau ne ma'aikatan ceto za su koma bakin aiki. A cewar sa, direban kwale-kwalen Hassan Haruna ya tsallake rijiya da baya. Wannan lamari dai ya ƙara bayyana yadda ake samun yawan kifewar kwale-kwalen da ke faruwa a Najeriya, wanda galibi ana alaƙanta shi da amfani da jiragen ruwan da aka daina amfani da su da kuma rashin ingantaccen tsari wajen tafiyar da jiragen. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku da muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Borno ta yi bankwana da daraktan hukumar farin kaya ta DSS tare da ƙaddamar da littafi kan tsaro. Gwamnonin Arewa sun yi taro a Kaduna domin magance matsalar tsaro da ke addabar yankin. Idan muka dawo kuma za ku ji cewa Hindar Bazoum ta zargi magajin mahaifinta da kitsa juyin mulkin da sojoji suka yi masa a watanni 9 da suka gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun tashi can jaras a wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasan farko na zakarun Turai. A dakace mu.
Masu kallo da saurare, babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan na Al'umma TV, na gari na kowa. Lalle babu shakka tare kuke da gidan talabijin ɗin nan da ya tsere wa tsara a tsare-tsare, faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa, da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a duk inda kuke a faɗin duniya domin kallo da amfana. Hoto rangadau, murya tangaram. Don haka ku kasance da wannan gidan talabijin na Al'umma TV, na gari na kowa. Ga masu buƙatar son tallata hajojinsu, kamfanoni, masana'antu da makamantansu, ƙofa buɗe ko dare ko rana, cikin sauƙi, raba-raba, ga araha ga sauƙi kamar tuwon suna. Don haka ku garzayo ku ba da tallalukan ku, mu ko mu tallata duniya ta gani. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi waɗannan lambobi da kuke iya gani a akwatunan talabijin ɗinku. Sunana Ado Yaro Gashuwa, shugaban kula da Al'umma TV na jihohin Arewa maso Gabas. Kar a baka labari, Al'umma TV ta tsere wa tsara, hoto rangadau, domin faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa. Wanne ne? Shine Al'umma TV, nagari na kowa. Al'umma TV tana muku fatan alkhairi lunguna da saƙona a duk inda kuke. Ku kasance da mu a kowane lokaci.
Barkanmu da dawowa. Idan muka tsallaka ƙasashen waje, za ku ji cewa kuma Hindar, ɗiyar hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum, ta zargi magajinsa da kitsa juyin mulkin da sojoji suka yi wa mahaifinta watanni 9 da suka wuce. An kama Bazoum da matarsa a fadar shugaban ƙasa da ke Yamai tun bayan da jami'an soja suka ƙwace mulki a ranar 26 ga watan Yuli. An zaɓe shi ne shekaru 2 da suka wuce. Ya gaji shugaba Mahamadou Issoufou a juyin mulki na farko cikin lumana tun bayan samun 'yancin kai. A wata hira da BBC, Hindar Bazoum ta yi wannan zargi, inda ta ce yau watanni 6 kenan da iyalan Bazoum suka samu labarin iyayensu da halin da suke ciki. Abu mafi wuyar yarda da shi shine gano cewa Mahamadou Issoufou shine wanda ya kitsa komai saboda son zuciya da kuma kare muradunsa. Yana da zafi a gare mu mu san cewa azzaluman mutane ne da suka sani kuma muka yi zumunci da su ba. A fagen wasanni kuma, wakilinmu Bashir Ibrahim Anka na da ɗauke da ci gaban rahoton.
A fagen wasanni kuma za ku cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Thiago Silva zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ɗan ƙasar Brazil wanda ya koma ƙungiyar ta Blues cinikin kyauta daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ke ƙasar Faransa a shekarar 2020.
Ya buga wa Blues wasanni 151. Thiago ya lashe kofuna uku a wancan lokacin, ciki har da gasar zakarun Turai ta shekarar 2020 da 2021. Ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Real Madrid Vinicius Junior ya zura ƙwallaye biyu, ciki har da bugun finalti a minti na 83, inda suka tashi kunnen doki 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a wasan dab da na kusa da ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai. Wasan farko na ranar Talata, dan wasan na Brazil ya zura ƙwallo a bugun daga kai sai mai tsaron gida bayan da ya zura ƙwallon farko a mintuna na 24. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta zura ƙwallo biyu a cikin mintuna 4 bayan dawowa hutun rabin lokaci, inda Leroy Sane ya zura ƙwallo a minti na 53, sannan Harry Kane ya dawo da bugun penalty a minti na 57. Ƙarshen labarun wasannin kenan. Bashar Ibrahim Anka, labaran Al'umma TV.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau kenan. Amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Borno ta yi bankwana da daraktan hukumar farin kaya ta DSS tare da ƙaddamar da littafi kan tsaro. Gwamnonin Arewa sun yi taro a Kaduna domin magance matsalar tsaro da ke addabar yankin. Ɗalibai biyu sun mutu bayan da kwale-kwale ya kife da su a jihar Kano. Hindar Bazoum ta zargi magajin mahaifinta da kitsa juyin mulki da sojoji suka yi masa a watanni 9 da suka gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun tashi cancaras a wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasan farko na zakaran Turai. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Rabi'atu Lawal Adam, nake ce da ku ma'asalam.